Idan ban manta ba, na taɓa gaya mana maganan Ibn Baz, Allah ya masa rahama. Abdulaziz yana zaune, wani mutum, mutumin ƙauye ya zo masa, mabuƙaci ne, yana son a taimaka masa. Da ya gaya mara cewa yana da buƙata kaza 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 kaza, sai sa aka ɗauko cek, sai aka rubuta a bashi, ina tsammanin ko dinare ne, sai shi a bashi dinare 100. Haka aka rubuta, dinare dai ko dirhami, Allahu alam, na manta, amma dai 100. Sai aka yi da rubutu dinare 100, kuma sai aka rubuta da namba, aka yi dubu, aka yi zero zero, sai aka bashi, ya sa hannu. Da ya je banki kawai in ya ba su kuɗin za a bashi. Mutumin ka da ya tafi sai dubu wannan ziran ɗaya sai ya ƙara, sai zama nawa kenan? Dubu. Da haka sai je miƙa musu, aka duba, ƙwarai cek ne daga ofisin Ibn Baz, Allah ya masa rahama. To amma ya aka yi haka? Nan a rubuce ga an sa dinare 100, nan kuma a rubuta an sa dinare 1000. To wanne ne? To ƙarshe dai kaga ai za a tantance, aka ce a dawo wajen malam. To kuma aka dawo ana ta hayaniya, ana ta hayaniya. A me ke faruwa? Aka ce mutumin nan da aka tura a bashi kuɗi, mun ga rubutu guda biyu, ɗaya a rubuce an rubuta dinare 100, ɗaya da namba kuma an sa 1000. To sai gaurin ya ɗauki ɗumi, sai ce ina mutumin? Sai kamo shi, sai ya yi haƙuri, sai ce masa ban san buƙatan ka ta kai dinare 1000 ba, da dubu zan sa a rubuta a baka, kar ka damu. Sai shi a bashi dubun, an wuce wurin. Da Allah in kai ne ya maka haka ya tafi shi, da Allah ka tambaye kan ka iya. Allah ya gafarta mana.